Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, mun gani ziyarar Tinubu ga ƙasar Faransa. To, mun san da cewa lokacin hutan ƙasashen AES ya kusa daga ECOWAS. Menene wannan sababin ziyara ta Tinubu ga Faransa, kuma menene ake neman a ƙulla a tahiyar nan ta ECOWAS da AES? To, kamar da yadda kuka sani, nan da zuwa farkon shekara mai kamawa dole ne zai zamanto ƙasashen AES sun fita daga ECOWAS tun da cikon shekaran su yayi. A wannan yanzu shine ƙulla-ƙulla ake da ƙarhi ko da siyasa ko da shawarta a hana Mali da Niger da Burkina fita daga cikin ECOWAS. A cikin ƙulle-ƙullen da ake, akwai wani babban taro da ECOWAS za su yi ranar 15 ga watan Disamba. Akwai har labarin da ya fito na cewa yanzu an samu bambanci tsakanin su shugabanni na cikin ECOWAS, wasu su ce dole a girmama maganan wa'annan ƙasashen na AES tunda sun ce za su fita da ECOWAS, kenan dole ne bayan da za a yi, zaɓin su ne. Wasu kuma sun ce a'a, ana ɗan ƙara jan lokaci a ɗan jama wa'annan ƙasashen na AES aji don a gani idan zai yiwu a yi shawara. Daga gefen AES sun nuna da cewa su kuma Niger da Mali da Burkina su fa babu zancen ma a yi shawara wai don su koma cikin ECOWAS. To shine wannan tafiyan da Tinubu ta zo da ya je ƙasar Faransa. Ya nuna ma mutane wai zuwa ƙasar shi Faransa ya je ne don a gyara alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa, harkan kasuwanci, harkan tsaron gida da harkan abubuwa da yawa da wanda suka yi magana. Amma mun san tabbacin abun nan ba haka ba ne. Makirci ne na Faransa. Yanzu Tinubu, bayan cewa takardar Alassane Ouattara an gani duka munafincin da yake babu, bayan mun ga jayewan Patrice Talon na Benin da cewa shi ma ya fita daga wannan yaudara, bayan mun ga Senegal sun canza shugaban ƙasa, Macky Sall babu, kenan yanzu ECOWAS latijon da za su jayo su yi wasa da shi shine Tinubu. Tinubu kuma kowa ya sani, 'yan Nijeriya ko kun sani da cewa mutum ne wanda shi babu ruwan shi da mutane. Ya je Faransa wai ya yi zancen a ƙara alaƙa, a Faransa ta zo ta kama ta yi kasuwanci a Nigeria, Faransa za ta bar 'yan Nigeria su je suna kasuwanci, Faransa ta zo ta kama ma Nigeria wurin karatu, wurin abinci, wurin wane ne. Ƙasa kamar Nigeria ba ta a buƙatan komi daga Faransa in dai akwai shugabanni na kirki. Nigeria ita ce Faransa za ta raka cewa don Allah ku zo ku kama mu ne. Amma mu yanzu zancen mu magana AES ne. Komi da komi ake a hana fitan ƙasashenmu daga cikin ECOWAS. Tunda idan Burkina da Mali da Niger suka hita daga ECOWAS, ECOWAS da kanta wahala za ta yi. Faransa kenan ƙarhin da gare ta na harkan kasuwanci ya kubce mata. Sannan kuma ƙasashen AES za su sa shuruɗai ga duka wani kamfanin Faransa da yake cikin wa'annan ƙasashen guda uku. Kenan kun gani Faransa a harkan kasuwanci faɗuwa za ta yi, Faransa a harkan ƙarhi a cikin Afirka faɗuwa za ta yi, sannan kuma ita kanta ECOWAS ba za a iya aiki da ita ba don a zo a ƙara cutar ƙasashen Afirka. Banda shi, idan wa'annan AES suka hita daga ECOWAS, tahiyansu ta yi kyau, ba mamaki mu ga wasu ƙasashe yanzu su ma sun ƙara hita daga ECOWAS. Kenan dai kam zai zamanto watsewa da tarwacewan ECOWAS ya zo ƙarshen ta, ya zo ta zama tarihi. Mu yanzu anan shine mu yi addu'a ƙasashenmu na AES mu riƙe, mu kama, mu ci gaba da addu'an Allah ya gyara mana, Allah ya sa wannan wata biyun zai zo ya ƙare cikin lamun lahiya. Kuma insha Allah mu ci gaba da addu'an cewa wannan decision da shugabannin namu guda uku suka ɗauka na fita daga ECOWAS ya zamanto shine alheri ga wa'annan ƙasashenmu da mu duka talakawan ƙasa, ya zamanto kuma dukka wani munafiki Allah ya kare mu da shi, ya kare mu daga sharrin duka da ake cikin ana kukkulla mana, tunda a yau tafiyan siyasa ba abu bane wanda za a zo a bar mu cikin sauƙi mu samu incin kanmu. Kenan mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kama mana. Tinubu ya je Faransa, ya je duk inda ya ga dama, Faransa su je su kama da duk wanda suka ga suna so su kama. Mu dai tafiyan nan namu insha Allah za ta yi kyau, kuma AES sai Allah biiznillah. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.